Kenan dai yanzu sai kowa ya tattara kayansa ya san inda zai je, ku je ku yi ta sabgogin ku yadda kuka ga dama. Tun da dama ni ɗin nan ni na haife shi tun yana ƙanƙani. Ni na haifi abina, na renansa, na komai da komai har Allah ya rayar da shi ya zama haka ba tare da matsala ba. Don haka kuma yanzu ba zan kasa ba. Sai ku je ku yi duk abin da kuke so ku yi, tunda haka ya kamace ku ku yi, ku je ku yi ta abin da za ku yi.
Amma dan Allah, dan Allah ki haƙuri. Wallahi ni zan iya barin karatun ma in dawo in kula da shi. Ba san raina ba ne.
Na shiga uku na.
Kin shiga dubu ma. Kin shiga dubu. Ga ku duba ku gani kanin matarsa nan makarantarsa ma ibari ya zo ya zauna da shi yake kula da shi. Amma wai ku jininsa ba ku kun kasa ku ce bari ku kula da su, kuma ba abin da bai muku ba a rayuwar duniya kuna ƙanana. Komai na ɗawainiyar ku shi ya ɗauka, makarantar ku tun kuna ƙanana ba ku san ku waye ku ba ma yake wahala da ku. Amma wai yanzu a nan larura ta same shi shine ku kuka kauce kuka kama hanya kuka rabu da shi, wato ya je ya ƙarata. Ko abin da kuke so kenan. Kun manta duk abin da ya muku na kyautatawa da ya muku, kun manta.
Allah sarki rayuwa. Irin yaki
Na komai.
A kai ni ɗaki na.
Da na sani yau na yi rabo da matata, rabin jiki na ke ce yau bin ban kwana.
Jamila, Jamila. To gaskiya da na ji maganan nan sai na ji ban ji daɗi ba. Shi wannan wani irin rashin hankali ne haka?
Wa ya gaya maka, doctor?
A cikin abokan nan nasa ne, wa ma yake da suna? Oho, a dai cikin abokansa ne. Yanzu kun kai wata nawa kenan da rabuwa?
Aƙalla wata 4. Ba wannan ne ya kawo ni ba. Na zo ne in ji ko an samu wani ci gaba akan irin rashin lafiyarsa.
Ya ke da yanzu babu wani maganar aure a tsakaninku sai rabuwa, me kuma na damuwa da wani abin nan ɗinsa?
Shi kenan kuma dan mun rabu ba zan yi bincike akan abin da zai taimake shi ba? Ai ko ban taɓa ganin shi ba zan yi wannan.
Gaskiya ne. To, akwai wani kes da ya faru a wani asibiti a America. So irin wannan kes ɗin ne na Nasir. Akwai wani doctor dai, wani ƙwararren doctor ne.
Na gode, doctor.
Jamila, har za ki tafi? To tsaya mana in taka miki wani ko?
A'a, doctor, dan Allah ba sai ka raka ni ba. Na gode.
Habu kenan. Ko dan ka gane mun waya lokacin mitin yayi. Zan iya fasawa in bi ka.
To mu je ciki mana.
Ki tashi ki je ku gaisa da mutumin nan Jamila, idan ba haka ba wallahi zan saba miki a gidan nan.
Amma gaskiya ni ba zan yi aure yanzu ba. Kawai a gaya mishi ya haƙuri.
To sai yaushe zaki auren? So ke ki ta zama a cikin gidan nan ba za ki aure ba har abada? Kar fa ki manta mai gidanku ne ya turo shi.
Kuma sai da ya gaya miki cewa ki daure ki yi haƙuri ki je ki saurare shi. Kin kuma san yadda yake da mutunci a wurin shi ko?
Ni dai zan gaya mishi kawai ya yi haƙuri.
Jamila, in dai ki nemi biyayya, ki marabci baƙon nan. Ki auren ki ki huta mana, tunda mai gidanku ya yaba da halin shi. Kar ki bar shi a waje, ki shigo da shi ciki.
Sannu da zuwa, Alhaji.
Yau Hajiya Jamila. Ya Hajiya da mutan gida?
Kowa lafiya.
To alhamdulillah.
Ina gani ya kamata mu ƙarasa ciki ko?
Allah Jamila. To na gode. Na gode fa da kyau da kyau. Mu je. A kan gadon asibitin da ta haihu a nan Allah ya mata cikawa. Tun daga lokacin rasuwar Aisha rayuwata ta munana. Yaron da aka samu sai na raɗa masa suna Abdulsalam. Shi ma yaron wata ɗaya da haihuwarsa sai Allah ya karɓi abunsa. Ganin wannan sai mutane suka yi mun ca, suka ce ya kamata in yi aure saboda irin soyayyar da nake wa Aisha. Sai na ga dukkan mutumin da ya yi min maganar aure sai na ji kamar ya watsa min wuta a jikina. Yau shekara 5 kenan da rasuwar Aisha. Ban taɓa tunanin zan iya kallon wata 'ya mace in nuna mata soyayyata ba. Sai gashi yanzu zuciyata ta karkata ta canza. Ganinki ya sa zuciyata ta tafi kanki ta cewar in yi aure. Amma sai dai in kin amince da ni.
Allah ya ji kanta.
Amin Jamila. Sai dai Jamila ban ji kin ce komai ba.
Ba zan iya cewa komai a yanzu ba. Ka yi haƙuri ka bani lokaci kaɗan. Ni ma ina da kwatankwacin irin labarin da ka bani. Akwai jarabawar da na shiga wacce.
Dakata Jamila. Amini na Alhaji Abu, wato daraktan ku, ya bani labarin komai a game da ke. Sai dai mai fatan Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Bismillah mama.
To sannu. Salamu alaikum.
Allah ya
Kai kai sannunku sannunku sannunku. Sannunku Ahmed, sannu Kabiru. Sannunku sannu. Kai kai alhamdulillah alhamdulillah, zauna zauna.
Zauna zauna.
Zauna sannu.
Sannu mama.
Kai Allah ya muku albarka ƴaƴan nan. Allah sa a gama lafiya. Allah ya muku albarka. Allah kuma ya baku masu yi muku. Allah kuma isa ƴaƴayenku Allah haɗa kawunansu su ma su yi zumunci kamar yadda kuma kuke zumuncin nan.
Amin.
Na gode, Allah saka da alheri.
Hajiya ki bar kukan nan haka dan Allah.
Kabiru ban in yi kuka. Mafarki na ma bai taɓa bani cewa za a samu wannan kafafuwan da aka tafi hakan nan a ce yau gashi yau da kafa sai ya dawo. Kai alhamdulillah, Allah na gode maka. Allah na gode maka. Kabiru, Allah ya daɗa sakawa da alheri.
To Hajiya, in ba shi din ba ai don dai daman shi yasa aka ce a tura shi, shi ba shi da kowa fa.
A'a ba
A to Hajiya, wa waye damu da shi?
Allah sarki Ne zai yi auren ne insha Allah, zai yi auren. Bari in je in shirya wancan ɗakin a sama saboda waɗannan yaran su ma sun yi waya za su zo.
To Hajiya.
Eh, sannun ku.
Fito lafiya.
Yawwa.
Mun san me za mu yanzu? Ai to kun ga in muka kwaso shokin nan, kaga sai mu tabbatar da cewa lafiya ta samu.
A kai, wani irin shoki kuma Alhaji, ana zaune ƙalau.
A'a.
To ni dai gaskiya ban san irin godiya da zan muku ba. Dan in zan fara ma sai rasa ta ina zan fara. Abu ɗaya zan ci. Ina roƙo mahallicinmu ya saka muku ta hanyar da tafi dacewa saboda kuma halarci wallahi.
To amma fa ya dace mu gaya masa gaskiyar abin da ya faru. Kaga idan ma godiya zai yi sai ya inda ya dace.
A'a. Ka san fa ta ce kan mu gaya masa wannan magana duk rantsi.
Wa kenan?
Jamila.
Ah, me kawo Jamila kuma cikin wannan maganar?
Jamila ita ta ɗauki ɗawainiyar ka Nasir, kuma ita ta biya kuɗaɗen da duk aka yi ɗawainiyar kar ka asibiti. Sannan 'yan saye-saye ne kaɗai muka yi iya daidai ƙarfinmu. Amma daga fara jinyarka zuwa samun lafiyarka, Jamila ta biya kuɗi aƙalla kimanin miliyan 30.
Jamila? Yanzu Jamila ce ta ɗauki nauyin duk wannan? Amma ina Jamila ta samu irin wannan kuɗin? Eh?
Nasir, Jamila ta nuna min za ta da a ce mutum yana da ikon da zai iya cire ransa ya ba wa wani mutum ya rayu, to da ta cire nata ta baka. Yanzu magana da nake gaya maka, mahaifiyarta ma bata san ta ɗauki gidanta da ta mallaka na gado guda ɗaya tak ta siyar da shi naira miliyan 28 da wasu sarƙoƙinta da wasu kuɗaɗe ta haɗa ta bamu.
Gaskiya ne.
Haka ne. Hakikanin gaskiya Jamila tana da gidan gado guda ɗaya. Kuma takardun na hannunta. Yanzu wannan gidan ta sayar?
Da na sani yau na yi rabo da ke.
Abin da baka sani ba ma, da Jamila tana da abin da ya fi haka ma, da za ta bayar ko kuma za ta sai da shi a kanka.
Wahalhalo kin ɗauka gaida ke.
Na sarki Jamila. Ban kyauta miki ba Jamila, na zalunce ki. Hakika na rasa mace ta gari. Wallahi kishi na banza da kuma girman kai duk su suka sani na zo na aikata wannan abin da na aikata. Yanzu gashi nan ina da dama. Kun ga, ku taimaka da Allah, ku zo mu je gidansu in je in ganta da Allah, ku taimake ni.
Nasir, haƙuri za ka yi. Jamila gobe za a ɗaura mata aure da wani.
Aure.
Sannan wannan abin da kaga ta yi, ta yi shi ne saboda Allah da kuma ƙaunar da take tsakaninku. Sannan Jamila ta yi min wata magana da ta sa sai da na kusan zub da hawaye. Ta ce Nasir, ka yi mata komai a duniya. Ka yi mata soyayyar da har abada babu wani wanda zai taɓa yi mata irinsa. Sannan wannan auren da za ta yi, za ta yi shi ne kawai ba don tana so ba. Sai don kawai nunawa da kai Nasir ka daina santa.
In juwa? Wallahi ina santa. Ai ni a duniyar nan bana jin zan taɓa samun macen da zan so kamar Jamila.
Yanzu Nasir, abin is too late.
Alaikum.
Aminu alaikum salam.
Nasir, Kabir ya kira ni ya roƙe ni akan kana son magana da ni. Da Allah kai sauri, ina son a maida ni gida kar a neme ni.
Nasir kai tsaye? Ba fa suna nake na a gurin ki ba. Ko da ke ba damuwa. Jamila, na kira ki ne saboda ina so in miki godiya akan abubuwan da kika yi min. Kin ji?
Ban maka komai ba.
Kin ga, kake ɓoye mun komai. Ba abin da abokaina ba su gaya mun ba. Sun gaya mun saboda addu'ar da zan miki ta je gare ki. Ni na san kina so na, kuma na san cewa a duniyar nan zaki iya min abin da yafi wannan ba. Abu ɗaya nake roƙo a wurin ki. Dan Allah ki taimaka ki dawo gidana. Kin ji?
Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Na san sun gaya maka cewar gobe za a ɗaura aure na.
Kin ga Jamila, kar ki sake ki auri wani. Babu wanda ya dace da ke a duniyar nan in ba ni ba. Kin ji?
Sai an jima.
A kin Jamila, saurare ni. Na san cewa zaki iya sauraro na saboda har yanzu kina so na. Dan Allah kar ki min haka. Idan kika juya min baya a wannan lokacin, To abin da kike min gaba ɗaya ya zama ya tashi a banza kenan.
Me kake nufi?
Zan iya faɗawa rashin lafiyar da ta wacce na taso daga ciki. Kin ji?
Ka yi haƙuri. Babu ranar da ta fi min farin ciki irin wannan ranar a rayuwata.
Saboda za ki rabu da ni?
A'a. Saboda na sake ganin ka a tsaye akan ƙafafuwanka kuma duka gaban jikinka suna motsi. Allah na gode maka.
Jamila.
Salamu alaikum. Jamila amarya a gurin Alhaji Aminu. Amma Jamila, na ga tun yamma aka yi buɗar kai, amma ke har yanzu kanki a rufe. Jamila, ya na ga hawaye yana zuba a idonki? A'a, da komai gaya mun mana. Na tabbata cewar ke ba za ki kukan rabuwa da iyayenki ba, tunda ke ba yarinya ba ce. Kuma na san ba aurenki ba ne na farko. Me yake faruwa, Jamila?
Ba komai, Alhaji.
Jamila, don girman Allah ki gaya min gaskiya. Allah Allah. Jamila, na fi son komai da ɓacin raina. Jamila, ko dai a gida an tilasta miki ki aure ni ne? Jamila, anya kina so na kuwa? Jamila, ina so ki gaya min gaskiya. Ko dai da kina so na, yanzu da aka kawo ki kuma zuciyarki ta canza a kaina. Jamila, ki gaya min, in kuma wani abu ne yake faruwa ki gaya min a yanzu. Jamila, na samu labarin tsohon mijinki ya samu sauƙi.
Wa ya gaya maka?
Jamila, zancen duniya yana ɓuya ne? Jamila, ko dai gidansa kike so ki koma?
Ni ban faɗa maka haka ba, Alhaji.
Jamila, ki gaya min gaskiya mana. Jamila, ki fito ki gaya min dukkan abin da yake ranki. Kar mu zaman cutar da juna. Shi aure ana yin sa don soyayya ne, kuma aure ana yin sa don lada. Kar mu je mu kai kanmu ga halaka maimakon mu samu lada, mu je kuma mu ɗora wa kanmu zunubi. Jamila, ki fito ki gaya min gaskiya. Gidan tsohon mijinki kike so ki koma?
Kai haƙuri, Alhaji. Ni ma har yanzu ban san me yake damuna ba. Na kasa.
Dakata Jamila. Gidan Nasir kike son koma? Babu komai. Haka Allah ya tsara. Daman an fi so ka auri mai son ka. Shi aure da soyayya ya fi daɗi. Allah ya sa haka shi ya fi alheri. Ni ma Allah ya bani mai sona. Ban yi taɓa tunanin cewar zan auri mace a rayuwata in furta mata saki ba. Amma babu komai, larura ce. Jamila, ki je na saki ki saki ɗaya. Kuma kar ki yi tunanin akwai wani abu a raina. Dukkanin abin da na yi miki na hidimar biki.
Ko na sai miki, ki je na mallaka miki duniya da lahira. Kuma dukkanin wani abu da na taimako da zan yi, ba zan gaza yi miki shi ba. Na ɗauke ki tamkar ƙanwata. Jamila, ba komai. Wannan kayan siyan baki da na sai miki, ina so ki yi amfani da su. Amma ki canja musu suna daga kayan siyan baki, ki mai da su sunan da ya kamata ki kira su da shi.
Wallahi ko ba za ki biki. Duk duniya ba wanda ya isa ya mai da ke gidan Nasir.
Kuma ki haƙuri, wallahi zamana da Alhaji Aminu ba zai taɓa yi mana daɗi ba. Inda a ce Nasir baya duniya ne. Kuma ba ni na tilasta mishi ba, shi ya sake ni da kansa.
To ni kuma insha Allahu ba za ki koma gidan Nasir ba sai dai in bayan bana raye a duniyan nan.
Umma, ki haƙuri don Allah. Anti tana son ya Nasir wallahi. Kuma ya Nasir yana da kirki sosai. Ni ban ma san me ya raba su ba.
To wallahi ka kiyaye ni, ba za ta koma din ba. Na gaya muku. Ba za ta je ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji.
Jamila. Allah Allah. Mu shiga daga ciki. Duk lokacin da aka ce rayuwar zaman aure babu soyayya, to wallahi zaman wahala ne hajiya. Shi ne za ki ga an haifi yara sun ɗauki irin wannan tarbiyyar sun tafi da ita gidan mazajensu. Kin ga abu mai kyau ba. Shi ne na ga ya kamata hajiya, tunda Jamila suna son junansu ita da tsohon mijinta, ya kamata ki barta ta koma gidan tsohon mijinta su ci gaba daga inda suka tsaya. Ni kuma in jira Allah ya kawo wadda take so na.
To ai tsohon mijin nata baya son ta Alhaji. Da yana son ta ba zai sake ta ba. Kawai ni abin da nake gani da za ka amince ka ɗauki matarka ku koma.
Hajiya, wannan dalilin shi ya sa na zo na baki shawara domin ki yi haƙuri ki bar Jamila ta koma gidan tsohon mijinta tunda suna son junansu. Na tabbatar miki babu wata damuwa wallahi hajiya. Amana ce na riga na ɗauka. Zumuncinmu ba zai taɓa yankewa ba hajiya. Na ɗauki Jamila tamkar ƙanwata. Hajiya, ina kallon ki a matsayin mahaifiyata.
To shikenan, na gode Alhaji. Ka yi haƙuri don Allah kuma ka yafe mana.
Hajiya, ba komai a raina. Jamila, Allah ya ba ku zaman lafiya.
Insha Allah Allah zai maka sakayya mafificiya. Wannan sadaukarwar da ka yi, insha Allah ba za ta tafi a banza ba. Na gode, kuma har abada ba zan manta da halaccin da kai min ba.
Ba komai Jamila. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Na'am anti.
Ka je gidan Nasir ka gaya mishi na dawo maza maza yanzu yanzu.
To shikenan.
Habib.
Na miya Nasir. Ashe da gaske ka warke?
Ƙwarai, na warke. Ba zan taɓa mantawa da abin alkhairin da kuka yi min ba. Ina godiya. Allah ya saka da alkhairi. Ya Jamila, na jance ta yi aure ko?
Ta yi aure jiya ma aka kai ta.
Inna lillahi.
Amma ta dawo yau da safen nan.
Ta dawo kuma? Lafiya?
Auren ne ya mutu. Mijin ya sake ta. Yanzu hakan ma ita ta turon ta ce yanzu in faɗa ma. Tana son ganin ka.
Ba zan taɓa mantawa da gidanku ba. Gidanku gidan alkhairi ne. Duk wanda ya samu ya haɗa zuri'a da gidanku ya yi dace.
Yanzu kai har kana da ƙarfin halin da zaka tunkari gidan nan? Gaskiya baka da kunya wallahi. Kuma ƙwaƙwalwarka bata haska maka baya ba. Yarinyar da kai wa ƙazafi ka wulaƙanta ta, ka zarge ta da munanan abubuwa, ka zo ka sake ta. Ta bayan amincewar da ta yadda da cewa za ta zauna da kai duk da abin da ya same ka. Ba zan iya amincewa ka ci gaba da zama da Jamila ba. Kai da ita har abada ta ba zama da kai.
Ai haƙuri Umma. Wallahi saboda tsananin san da nake mata ne zuciyata ya kasance ta riƙa samun waswasi.
Sai ka je ka ƙara ta kai ta wasu wasinka, amma Jamila ta barka har abada.
Amma Umma, ina jin biki san abin da ta yi min ba ko? Sanadiyar ta fa na samu lafiya daga cutar da take damuna.
Ka gaya mata Nasir, bata san komai a kai ba.
Jamila, ki bari in gaya mata. Ki bari in gaya mata saboda san cewa har yanzu kina ƙaunata. Ta san cewa ya kamata in samu dama ki dawo gidana domin in gyara kuskuren da na yi, in baki kulawa da ta kamata.
Me kika yi masa?
Gidanta na gado ta sayar da wasu kadarorinta. Ta biya miliyan 30 aka yi ni ƙasar waje aka yi min aiki na samu lafiya.
Wane gidan gadon Jamila? Gidan naki kika sayar kika bada kuɗin saboda baki da hankali?
Ina iya siyar da abin da zai siyo ne kawai Umma. Amma da zan iya siyar da wani ɓangare a jikina saboda Nasir ya samu sauƙi, wallahi zan siyar.
Fita! Ka fita daga gidan nan! Ka fita na ce ba na son ganin ka wallahi, fita!
Mijin aure na da nake so yau ya sake ni.
Dan Allah ku taimake ni.
Na zan je.
Ku je gidan su Jamila ku gaya wa mahaifiyarta cewa ba zan iya rayuwa da wata mace ba in ba ita ba. Ku taimaka min dan Allah, na gane kuskure na wallahi.
Sai da muka gaya maka tun farko kar kai sakin nan. Shi faɗar kalmar daɗi ne da ita, kuma kalma ce guda uku kawai. Amma abubuwan matsalolin da suke cikinsa yana da tarin yawa, kuma yana jawo gaba tsakanin dangin miji da na mata, kuma yana haifar da abubuwa da yawa. Amma baka ji ba.
Kaga, abin da nake so ka fahimta shi ne duk wata magana ta baya ta riga ta wuce. Yanzu gyara abin ake ƙoƙarin yi. Ku hanzarta dan Allah ku ji.
Kai, ni ba za ni ba. Wannan masifaffiyar matar ni ba zan je ba, sai dai in kai ka je.
To abin da za a yi, me zai hana mu kira Mu'azzam?
Kaga, ba sai an kira wani Mu'azzam ba dan Allah. Ku je ku dawo, ni ina nan ina jira dan Allah. Tunda shi ba zai je ba kai ka je da Allah.
Na ji, shikenan, ni zan je. Zan je.
Eh, ka je, amma ni ba ne.
Umma, barka fitowa.
Sannu da zuwa. Ai ina ga tunda ka sauka daga kujerar nan baka da buƙatar koma kanta. Saboda maganar da za mu yi da ni da kai ba za ta yi tsayi ba. Na san akan komawa Jamila ne ka zo, ko ba haka ba?
Eh, hakika lalle akan maganar komawa ta ne, amma kafin nan.
To in dai wannan ne ya kawo ka, ka koma ka je ka gaya mishi ka ce ba za ta koma ba, ta bar hannun shi har abada.
Amma kuma Umma.
Kaga saurara. Ba na son maganar da muke da kai ta yi tsayi har ta kai ga in gaya maka maganar da ba za ta yi maka daɗi a zuciya. Ina fa da labarin cewa lokacin da Jamila ta sai da gidanta, ku ta ɗauki kuɗin ta danƙawa a hannunku ko fita da abokinku neman magani. Bayan cewa kun san cewa ni ban san wannan abun ba, to ku me ya hana ku sai da naku gidajen?
Gida kuma Umma. Mu gabaki ɗayan mu daga ni har Nasiru ɗin nan gaba ɗaya a gidajen haya muke zaune. A gidajen haya muke. Kuma mutum zai iya yin abin da zai iya yi ne.
Jamila mace ce mai tawakkali da son taimako. Kuma na tabbata ko ba Nasiru ba, Jamila za ta iya yin wannan sadaukarwa. Domin ba ku koya wa Jamila son duniya ba, lahira ko koya mata.
Ya isa haka. Ka tashi ka fita. Na ga kana nema ka zake. Bari in gaya maka. Da a ce Jamila gidanta da ta sayar wani ne wanda bata sani ba ta ɗauki kuɗin ta danƙawa, wallahi ba zai dame ni ba. Amma a ce mutumin da ta amincewa ta ɗauki soyayyarta ta danƙa mishi a hannun shi, shine zai zo ya wulaƙanta ta daga baya har ya zo yana mata ƙazafi. To bari ka jin gaya maka, da Jamila da Nasir sun yi hannun riga. Ka ji abin da na gaya maka?
Allah ya sa biyan dace.
Na. Gaskiya ba dan kar ka jawo shi na ba, da sai in gaya maka ka rabu da Jamila ka nemo wata matar ka aura.
A gaskiya kan musu ma. A karan farko ka kasa an fara jin haushin abin da ba mu taɓa yi da kai ba a rayuwa. Ya za ka ga irin wannan kalmar?
To mata wace irin wannan wace irin mata ce? Duk iya ƙoƙarin da zan yi in shawo hankalin matan nan ta haƙura ta a daidaita wannan abin nan din. Wallahi matan nan ta ki, ta dage, ta ce da kai da Jamila har abada.
To ai kaddaran ba hannun take ba, hannun Allah take. Kuma ni ina da yakinin cewa ni da Jamila sai mun dawo a matsayin miji da mata. Kuma haka za mu rayu har a lahira in Allah ya yarda.
Durƙusa ne na gaishe ta fa zan koma kan kujeran zauna, tana cewa kar ka koma kan kujeran nan saboda na san abin da ya kawo ka. Jamila ba za ta koma ba.
Umma, dan Allah ki tashi mu je, kin ga tana ganin girman ki. Idan kika ji za ta iya yarda da magana ki.
To ai gara mu zauna mu san me za a faɗa ko?
Umma, ai ba abin da za a gaya mata illa kawai ki gaya mata cewa na yarda na aikata laifi kuma ina ba da haƙuri, ba shikenan ba?
Shikenan, to bari in je. Bari in je in same ta. In je in ɗauko mayafi na sai in ce ko?
Sai mu je. To, kai.
Ai ni na riga na faɗa mata da ta koma gidan Nasir gara ta auri kowa a rayuwarta ta duniya. Saboda babu babban baƙin ciki a rayuwa irin a ce mutum ya maka ƙazafi. Ni na san halin 'yata tun da take a rayuwarta, tun kafin ta yi aure wani ɗa namiji bai taɓa taɓa mata hannu ba. Barantana yanzu cikin mutuncinta tana gidan aurenta a ce ana zarginta da alfasha.
Ba zarginta yi ba. Ba zarginta ike yi ba. Kin san rashin hankali ne da rashin wayo irin nashi. A zuciyarsa ce kawai take masa 'yan zarge-zarge, amma ba wai ya zarge ta ba ne, Hajiya.
Haba Hajiya, ya za ki juya magana don kawai kina son ɗanki? Ai ke kanki barin gaya miki, na daɗe ina mamakin ki wallahi da kika bari Jamila ta fita daga gidan Nasir.
To ai ni lokacin da aka yi sakin bana nan. Ba ido na aka yi sakin nan ba. Ni ma fa labari na ce. Kin gani? In kuma ni mai ɗa namiji ina da laifi. Ai ke ma mai ƴa macen kina da laifi. Dan duk matar da duk iyayen da suke so su ga ci gaban auren ƴaƴansu ba za su tsaya su tambaya menene ma sanadiyyar mutuwar auren ba, tuni za su kora ta ta koma ɗakinta.
Haka kika ce?
Ƙwarai kuwa.
To ki je ki gaya wa Nasir ki ce in ji ni na ce shi da Jamila har abada.
Me kike nufi da haka?
Duk wanda ya ƙaru da ɗan uwan shi Hajiya ya ƙaru, wanda kuma bai ƙaru ba to ya yi haƙuri.
Ban fahimce ki ba.
Ai kin dai ji abin da na ce ko?
Tabdija. Ai wallahi abin da Allah ya riga ya yi shi, idan Allah ya sa matarsa ce dole sai ta koma, kuma baki isa ki hana ba.
Hakun sa ranar, Umma?
Eh, an sa rana.
Yaushe aka sa? Gobe? Jibi ko kuma yaushe?
Eh, ran lahira.
Da na sani yau.
Ban gane sai a lahira ba.
A'a to, ai ina ga Jamila ba za ta sake dawowa gidanka ta zauna ba. Ba don komai ba kuwa.
Saboda ni kaina in ana ai zama dai a lahira din kwa je can ku yi auren in ana yi kana da sauran komawa, amma a yanzu dai kan.
Ba ta yadda ba kenan?
Ai ko ta yadda ma ni kuma ba zan yaddan ba.
Saboda me, Umma?
Saboda ba don komai ba so suke su kashe ka.
Umma, ko an yi ne kashe ni ake mahaifiyata ce, ai ba za ki bari a hakan ba ko. A yi haƙuri.
Da na sani na rabo da matata, rabin jiki na ke ce min yi ban kwana.
To ai sai dai ka yi ta yi. Ni dai na gaya maka magana ta kenan.
Aikin banza, ai ya gama samun rabansa a nan gidan. Ke da ki sake zama matarsa har abada.
Hajiya, ki daure ki fi ƙarfin zuciyarki don Allah. Babu alkhairi a hana ni komawa gidan Nasir. Duk gidan da na je ba zan yi rayuwa mai daɗi ba daga ni har mijin da ya aure ni.
In kin ga dama kar ki ƙara yin aure, ki ta zama har rayuwata ta ƙare a duniya. Bayan ba raina idan na mutu sai ki koma gidan shi, ku je ku ci gaba da zama.
Amma Umma.
Ki kiyaye ni, Jamila. Kar ki fusata ni fa. Duk duniya da kike gani babu abin da na tsana a rayuwata illa irin ƙazafi na zina. Kuma wallahi ba zan saurara duk wanda yake nema ya ɓata miki suna a rayuwarki ba.
Anu alaikum salam. Habibu, lafiya? Me ka zo yi to?
Na zo ne in baka wata shawara ce.
Shawara, to wace shawara kenan?
Akwai wani kawun mu a Zaria, babban wan Hajiya ne. Babban mutum ne sosai, shi yasa ma baka san shi ba.
Me ya faru da shi? Wani abu ne ya faru da shi?
A'a, ina so ne ka je ka same shi. Saboda idan ya faɗa wa Hajiya magana tana ji. Ko da a waya ya kira Hajiya ya faɗa mata, za ta tsaya ta ji abin da ya faɗa. Bata isa ta tsallake abin da ya faɗa ba.
Ka tabbata?
Allah.
To me muke jira? Mu tashi kawai mu tafi Zaria kenan.
To ai yanzu dare ya yi. Ka bari zuwa gobe da asusuba ina fita masallaci sai in zo mu tafi. Kaga in je har mu dawo ma Hajiya bata san na fita daga gida ba.
A to in haka ne a unguwarku zan yi sallah asuba, kaga sai mu wuce kawai.
A unguwarmu za ka yi sallan asuba?
Eh.
To shikenan, kaga ya zama daidai ma kenan.
Na gode Habib, kaji? Allah ya saka da alheri. Ai haƙuri kawo. Na san na yi laifi, na yi kuskure babba. Amma wallahi na gane kuskure na yanzu kuma na yi nadama. Jamila ba ta da gidan da ya dace da ita illa gidana.
To, na ji duk yadda kuka da ita. Ita ta zauna kai cikin amana, amma kuma kai ka kasa amincewa da ita.
Haka ne wallahi, wato kishi ne sa gaba ɗaya na riƙa zargi, amma yanzu ai na gane kuskure na. Ai a yanzu da Jamila ta ce min za ta tafi wani gari ma, sai dai in ce mata Allah ya dawo da ita lafiya, dan na gane kuskure na.
Ita dama ɓanna ita ke gyarawa. Tunda ya zama cewa rabuwarku ta zama ɓanna, to ai gara ku koma ku yi zaman ku ne, ku ci gaba da zaman ku na rayuwa. Ai shi fa alheri.
Haka ne? Kawo. Haka ne wallahi. Mun gode sosai kawo.
To, yanzu Habibu,
Na'am kawu.
nemo lambar maman taku nan. A za ka gane ko?
Eh, zan gane.
Ai yana da basira sosai, zai iya ganewa.
Ba komai.
Har na ummata ma lamba yana da shi.
Ba komai. Ci gaba da nemowa.
Ina jin in ban manta ba kamar da 070 lamba ta fara.
Nemo ba? To. Wa alaikum salam. Lafiya kalau eh. Alhamdulillah. A na kira ki akan magana yarinyar nan. A tunda dai fa har ta kashe aurenta tana kusan ta koma gidan tsohon mijinta. To kawai ki ƙyale ta ta shirya. Eh. A'a. Ki dai ki tsaya mana. Eh. Ina zuwa, ina tsaya mana. Zancen nake miki fa yanzu. Ga mijinta fa a gabana a zaune. Eh.
A'a, tun ma zuwansa wala kuka yake yi. Yanzu ba da ke maki wannan ba, gashi a gaban azumi kuma kuka yake bai daina ba. To shi kenan. A'a, zancen da ya wuce kin gane ko? Idan abu ya wuce ba a ki daina makarantar baya, ƙyale wannan magana kawai ta shirya. Yanzu nan muke shirya, insha Allah zan nemi shaidu mutum biyu akalla ko uku, shi sai ya ba sadaki a mai da auren su, babu damuwa. To shi kenan. To ba laifi, na gode.
Mun gode kawo, Allah ya saka da alheri.
Ba komai. A yanzu Nasir, ka zo da sadaki a wurin gana?
Eh, ina da kuɗi a jikina, ko da ba zai samu ba ai zan iya zuwa ATM.
Kamar ko 10,000 haka, ai ina yin abin da aka yi dai kenan ko?
Ko 15 ko 20 ma akwai.
To shi kenan. Ai abin ya zo cikin sauƙi. Yanzu zan kira mutum biyu daga Malam Sani yana kusa.
To.
Sai mai da auren ku.
To, an gode.
Eh, babu.
An gode kawo, Allah ya saka da alheri. Gaskiya Habib, a duniya yanzu ba ni da kamar ka. Ka cika yaro dan albarka. A duniyan nan yanzu ba ni da kamar ka. Ka san dalili? Wai a ce yaro ƙarami kamar ka amma ka aikata irin wannan abin alkhairin? Kai. Ina ma ce Hajiya za ta yadda, wallahi da na ɗauki kana mai da kai gidana, a can zaka zauna.
To, yanzu ma da yaya Jamila ta koma, sannan ka je ka ce mata ta bani ta baka ni? Ai, ka san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Ya Nasir, ka rage guduwa.
Ai wallahi ni ji nake ma kamar mota nan ba ta tafiya wallahi, saboda yadda na kagu. Ina Umma?
Tana ciki. Ta ce na tafi, babu ruwanta da ni.
Bai kamata a yi haka ba. Zo mu shiga ciki. Assalamu alaikum.
Fita daga ɗakin nan.
Umma, dan Allah ki haƙuri. Ki haƙuri ki saurare ni. Dan Allah. Ki haƙuri. Umma, ba zan iya fita ba sai kin samun albarka. Na san cewa a baya na aikata laifi ba kaɗan ba, amma na tuba kuma na canja halayena, na zama sabon mutum. Na tabbatar miki da cewa laifin da na aikata a baya ba zan taɓa aikata shi ba a gaba. Kuma idan kika yi la'akari, Allah subhanahu wa ta'ala ma ana mai laifi ya yafe wa mutum, balle tsakanin mutum da mutum. Kuma idan ka yafe wa mutum, kai ma Allah yana yafe ma laifukanka. Ki taimaka ki yafe mana. Albarkaki tana da matuƙar muhimmanci a gurinmu, saboda idan biki sa mana albarka ba muka bar gurin nan, ba mu san me zai faru ba. Mai yiwuwa a hanya ko kuma muka je gida. Ki yi haƙuri, ki taimaka ki sa mana albarka. Kin ji Umma?
Allah ya muku albarka Nasir. Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah kuma ya kiyaye gaba.
Amin.
Umma, ni ma.
Allah ya miki albarka Jamila.
Amin.
Amma Nasir, abin da kai min ka je ka yi wa mahaifiyarka. Saboda na daɗe ban ji maganganu masu ratsa zuciya irin maganganun da kai min ba. Kuma duk abin da ka faɗa gaskiya ne.
Allah ya ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Allah kuma ya ba ku zuri'a ɗaya ba.
Amin.
Jamila, ki ci gaba da haƙurin nan dai da kike yi. Ki ci gaba da riƙon amana. Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka. Allah sa a gama lafiya.
Amin Umma.
Yawwa, alhamdulillah. To kai ma dai a riƙe dai. A riƙe ta amana sosai.
Kin san abin da nake so da ke, Anti Jamila? Ki riƙe min yayana amana.
Ai ita ce mai kwarkon amana. Ai Jamila ba iya ba wacce za ta yi irin na abin da ta yi. Ya halarci.
Mun gode ma da wannan shawara.
Alhamdulillah, to ba laifi.
To alhamdulillah. Ban taɓa tsinta kaina a matsayin ango na ga angwanci ba sai yau.
A'a, ba ka taɓa zama ango a baya mana.
Amma ai ban san menene angwancin ba, amma insha Allah yau kam na tsincin kaina a matsayin haka. Ko kuwa? Hello, Ahmad, lafiya? Menene kai kuma? Kuna ƙasa? Me kuka zo yi? Wace nasiha? Kin je sun zo yi mana nasiha. Kaga, dan Allah ku yi haƙuri ku ci. Duk nasiha da ya kamata a yi min amin a Zaria, kuma amin a nan gida. Saboda kan kuna so ku gaya min wani abun, ku bari sai zuwa jibi. Kai gata ma dan jibi ma ku samu dama gani na ma. Yawwa, sai an jima.
Da gaske suna ƙasa?
Wannan kuma su ya ragewa, na sallame su.